كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي كلهم ندماني كان قبلي به الخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
تكذبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadartar mu a wannan guri mai tarin albarka, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun tsaya akan aya ta 74 a wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Yau za mu tashi akan aya ta 75, faɗin Allah Maɗaukaki: fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ubangiji ta'ala ya ce ina rantsuwa bi mawaqi'in nujum, da guraren taurari, ma'ana ina rantsuwa da Alƙur'ani wanda aka saukar da shi a cikin watan Ramadan, a cikin daren Lailatul Qadri, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Wa innahu laqasmu, haƙiƙa wannan rantsuwa ce azimu mai girma, law ta'lamuna, inda kun san girman rantsuwar, kun san girman abin da aka yi rantsuwa a kansa. Innahu laqur'anun karim, haƙiƙa wannan alƙur'ani ne mai karamci, alƙur'ani ne mai girma, ba kamar yadda kuka ce sha'irun, kuka ce shi'ir, kuka ce majnun, kuka ce kahin, kuka ce sihirun, kuka ce da annabi sahir, ba haka lamarin yake ba. Alƙur'ani ne mai karamci, fi kitabin maknun, a cikin wani littafi wanda yake kumsashe, wani littafi wanda yake tsararre, kararre daga barin shafar shedanu, shine Lahul Mahfuz. La yamassu illa almutahharun, daga inda aka yi kofin alqur'anin nan daga Lahul Mahfuz zuwa a kawo shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shedanu ba su da ikon taba shi, ba su da ikon sanya wani zance ko ƙari ko rage wani abu a ciki. Wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahu, ba wanda ke taba shi sai masu tsarki, sai mala'iku. Tanzilun min rabbil alamin, sauƙaƙe ne daga wurin ubangijin talikai. Afa bi hazal hadisi antum mudhinun, yanzu game da wannan labari, game da wannan alqur'ani kuke ƙaryatawa. Wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku da Ubangiji ta'ala yake azurta ku da shi, yanayi na sauko da ruwan sama, annakum tukazzibuna, wannan arziki da Ubangiji ta'ala yake azurta ku kuna mai da shi, kuna ƙaryatawa ga alƙur'ani, kuna ƙaryatawa game da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuna ƙaryatawa game da tashin alƙiyama. Na'am.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala yana cewa falaula iza balagatil hulquma, me ya hana, me yasa idan rai ta kawo a makogoro mutum ya kai gargara yana shakuwa yana butun mutuwa, ha? Me yasa idan rai ta kai ga makogoro, wa zalika hinal ihtidar, sanda mutum ya kai gargara, kamar faɗin Allah kenan, kalla iza balagati taraqiya, idan rai ta kai a makogoro, wakila aka ce marraƙin wane ne likita, a kawo dabto, waye iya, wa zanna annahu alfiraqu, shi ko marar lafiyan ya tabbatar da rabuwa ne da gidan duniya a halin da ake ciki. Amma sauran dangi da yan uwa da masu jinya suna cewa marraq, waye likita, ina dabtawa ne, a je da shi asibitin gari kaza, a kai shi guri kaza. Wa zanna annahu alfiraqu, shi kuma ya riga yayi yaqini, ya tabbatar da rabuwa da duniya ce ta zo. Wal tafati saqu bisaqi, ƙwabri yayi bankwana da ƙwabri, dukkan gabansa sun yi bankwana da juna. Ila rabbika yawma izinil masaq, a lokacin gargadawa tafiyarwa ta tabbata zuwa ga Ubangijinka. Don haka a nan ya ce lokacin da rayuwar ta kai makogoro, wa antum, ku dangin maras lafiya, hina izin, a lokacin nan, tanzuruna, kuna kallo, ilal muhtadir, kuna kallon wanda ya kai gargaran nan, wa ma yukabiduhu min sakaratil maut, kuna kallon abin da yake kwankwada na magagin mutuwa, kuna kallon juye-juyensa.
Kuna kallon nishinsa, kuna jin sabbatu da maganganun da yake yi, kuna kusa kun zagaye shi, ba abin da za ku iya tsinana masa. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mun fi shi kusa da ku, mala'ikun sun fi kusa da shi sama da ku, walakin la tubsiruna, sai dai gani ne ba kwa yi, ba kwa ganin su, lakin la tarawnahum, amma ba kwa ganin su. Kun zagaye, wannan yana nan ana masa fifita, ana kaza ana kaza, mala'ikun Allah suna nan zagaye da shi, sun fi kusa da shi akan ku, sai dai ba kwa gani. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye sama da bayinsa. Wa yursilu alaikum hafazatan, yana aiko muku da mala'iku ɗan tsaro masu ba ku kariya, masu gadin ku, hatta idza jaa ahadakumul mautu, har izuwa lokacin da ajalin mutuwa ya zo ma ɗayanku, tawaffatu rusuluna, manzanninmu sa karɓo ransa, wahum la yufarriduna, su ba sa yin sakaci. Sun marudu ilallahi, sannan a mayar da rayukan da aka karɓa zuwa ga Allah maulahumul haq, ubangijinsu, abun bautansu, mai jibantar lamurransu na gaskiya. Ala, ku saurara, lahul hukumu, Allah shi yake da hukunci, wa huwa asra'ul hasibin, shine mafi gaggawan masu lissafi. Faɗin Allah da ya ce falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, don me in har kun zamo cikin waɗanda ba za a yi wa hisabi ba, kun ce ba tashi bayan mutuwa, babu hisabi, me ya hana tarji'unaha, ku dawo masa da ran? Ran da ta kawo makogoron tana so ta fice, me yasa tunda kun ce ba hisabi, kun ce ba tashi bayan mutuwa, me yasa ba za ku mai da ran ba? Fa ma'ana fa la tarjuna hazihi nafs, me yasa ba za ku mai da wannan rayuwa ba, allati balagatil hulquma, wace ta kawo makogoro, ila makani hal awwal, ku maida ta gurin ta nada, wa muqirruha fil jasad, ku maida ita inda take zaune a cikin jiki, in kuntum ghaira madinina, in kun zamo ba wa'anda za a yi wa hisabi ba. Lokacin da mutum ya kusa mutuwa, ran za a tatso ta, ta baro jiki gaba ɗaya, sai ta dawo a makogoro. Lokacin za ga mutum yana nishi ɗaiɗai, yana numfashi ɗaiɗai, za ga mutum yana shakuwa, ko duk jikinsa ya ɗau sanyi, in ban da wannan gurin makogoron nan kaɗai yake motsi. Gaban duka ba duka sun yi bankwana, walta fatis saƙu bisa kowane kafa in ka ɗauka ka haɗa da wannan kafan sai dai ka janye ta, in ka daga wannan hannun ka ɗora a wani guri sai dai ka janye shi, baya motsi. Inda ya rage yana motsi kawai sai wannan gurin makogoron shine zaka ga yana bugawa fat fat fat. To Allah ya ce in kuna cikin waɗanda ba za a yi muku hisabi ba, ku me da ran ku sake raba ta a cikin jiki duk inda take, ta watsu a cikin jiki inda take mana, tarji'unaha, ku mayar da ita, in kuntum sadiqina, in har kun zamo masu gaskiya cewa ba a yi muku hisabi, ba za a tada ku bayan mutuwa ba. Qala bin Abbas, dan Abbas ya ce ghaira madinin ay muhasibin, in kun zamo ba wa'anda za a yi wa hisabi ba. Warwaya an Mujahid wa Ikrima wa Hasan wa Qatada wa Dahak wa Siddi wa Abi Hirza mislahu. Sa'id bin Jubair ya ce da shi da Hasan al-Basri, falawla in kuntum ghayra madinin, me yasa in kun zamo ba wa'anda ghairu musaddiqina annakum tudanun, in kun zamo ba masu gasgatawa ba cewa za a yi muku hisabi, in kun karyata hisabi, kun karyata tashi bayan mutuwa, kun karyata cewa ba za a yi muku sakayya ba, faruddu hazan nafs, kuma da wannan rai mana, tunda kun ce ba mutuwa, ba tashi kai bayan mutuwa, ba hisabi, ran da ta kawo makogoron nan ku sake mai da ita cikin jiki mana. In kuntum gaira madini, in kun zamo ba wanda suka yi yaƙini da akwai tashi bayan mutuwa ba. Haka Maimun bin Mihran ya ce in kuntum gaira madini gaira mu'azzibina maqhurina, in kun zamo ba waɗanda za a azabtar ba, in kun zamo ba waɗanda za a rinjaya ba. Na'am.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. وسبح باسم ربك العظيم.
هذه الأهوال الثلاثة هي أهوال الناس عند احتضارهم. Waɗannan haloli guda uku su ne halolin da mutane ke kasancewa a ciki a lokacin da rayuwarsu ta kai gargara. Imma An yakuna min al-muqarrabina, ko dai wannan mamaci da ya kawo gargara ko marar lafiya ya zamo ya an yi sa'a yana daga cikin muqarrabin, ma'abuta matsayi na kusa ga Ubangiji. Aw yakuna mimman dunahum, ko ya zamo yana cikin wa'anda ke koma bayan muqarrabina, wato min ashabil yamin, yana cikin ma'abota dama ga Ubangiji. Wa imma an yakuna minal mukazzibina bil haqi, ko kuma ya zamo yana cikin wa'anda suka ƙaryatar da gaskiya, ad-dallina, batattu, anil huda, ga barin shari'a, aljahilina bi amrillahi, wa'anda suka jahilci al'amarin Allah. Wali haza qala ta'ala, don haka Allah maɗaukaki ya ce, fa amma in kana ay al-muhtad, idan wannan da ya kai gargara ya zo lokacin ficewar rai, in har ya kasance minal muqarrabina, yana cikin makusanta ga Ubangiji, wa humul ladzina fa'alul wajibat, su ne waɗanda suka aikata ayyuka na wajibi da Allah ta'ala ya wajabta masu, wal mustahabbat, har ma suka bi baya da aikata ayyuka na mustahabbai, wa tarakul muharramat, suka bar ababen da Allah ya haramta, wal makaruhat, har ma suka bar makaruhai, wa ba'dul mubahat, har ma waɗansu ababe cikin halal sun nisanta, ba dan an karhanta ko dan an haramta musu ba, dan su samu sauli ta yadda za su bayar da farilla ba tare da sun samu shakka ba, hatta wani ɓangare na halal sukan nisanta. To idan wanda yake halin gargaran nan, wanda ransa ta kai gargara, yana cikin waɗannan makusanta ga Ubangiji, farauhun wa rehanu wa jannatu na'im, ay falahum ruhun wa rehan, wato yana da ainihin wato hutu, yana da wani kamshi. Wa tabshiruhumul mala'ika bizalika, mala'iku za su yi musu albishiri da haka inda mauti, lokacin mutuwa, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin Barra'i, anna mala'ikatar rahama, cewa mala'ikun rahama sukan ce, ayyatuhar ruhu ɗayyiba fi jasadi tayyib, ya ke waccan nan rayuwa daddada da ta rayu a cikin wannan jiki daddada, kunti ta amarinihi, wanda ke kasance kina rayar da wannan gangar jiki, akhriji ila ruh wa raihan, ki fita zuwa gurin hutu, ki fita zuwa gurin jin daɗi da morewa, wa rabbun ghairu gadban, Ubangiji baya fushi da ke. Ali bin Abi Talha ya hakaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce farauhun yaqulu raha wa raihan yaqulu mustaraha, ya ce akwai wato hutu da kuma abun futawa. Mujahid ya ce inna ar-ruha al-istiraha, ya ce ar-rauh shine istiraha, hutu. Abu Harza ya ce ar-raha min ad-dunya, ya ce hutu daga duniya. Sa'id bin Jubair da Suddi ya ce ar-ruh al-farhu, ar-ruhu shine akwai farin ciki. Mujahid ya ce farauhun wa rihan ay jannatun wa raha, ya ce aljanna da kuma sauƙi. Qatada ya ce faruh farahma, ya ce hutu da rahama. Ibn Abbas da Mujahid da Sa'id bin Jubair suka ce wa raihan ay rizqun, wato ga hutu ga arziki. Wa kullu hadhihi al-aqwal, duk waɗannan zantuttuka mutaqaraba, suna kusa da juna, sahiha kuma ingantattu ne. Fa inna man mata muqarraban, duk wanda ya mutu yana makusanci ga Ubangiji, hasala lahu jami'i zalik, duk waɗannan ababe zai same su, min rahama war raha wal istiraha, zai samu rahama, zai samu hutu, zai samu kwanciyar hankali, zai samu farin ciki, zai samu kyakkyawan arziki. Wa jannatu na'im, kuma ga aljannan ni'ima. Qala Abul Aliya, Abu Aliya ya ce la yufariqu ahadun min al-muqarrabina hatta yuta bi gusnin min raihanil janna fa yaqbidu ruhahu. Yace ba wani mutum da zai rabu cikin makusanta, ba wanda zai rabu da duniyan nan sai an zo masa da wani reshe na kayan kamshin aljanna kafin a karɓi wato rayinsa da wannan reshe na kayan kamshin. Muhammadu bin Kaba ya ce la yamutu ahadun minan nas hatta ya'lamu min ahli aljanna huwa am min ahli an-nar. Yace ba wani mutum da zai mutu illa mutumin nan kafin ransa ta bar jikinsa sai ya sani shi dan wuta ne ko dan aljanna ne. Wa qad qadimna ahadith al-ihtidar inda qawlihi ta'ala fi surati Ibrahim. Ibn Kathir ya ce mun kawo hadisai da ke maganan kai gargara lokacin ficewar rai a wajen faɗin Allah ta'ala a surati Ibrahim, yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti.
Walau kutibat hahuna, malam ya ce da an rubuto wa'ancan hadisan a nan, lakana hasanan, da hakan yana da kyau. Wa min jumlatiha, akwai cikin jumla wa'ancan hadisai da aka ambata wancan gurin, hadisu Tamimud Dari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, hadisin Tamimud Dari da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaqulu Allah ta'ala lil malakil maut, Allah maɗaukaki yana ce da mala'ikin mutuwa, in dalik ila fulani fatini bihi, ka je gurin wani ka zo mun da shi, fa innahu qad jarabtuhu bis sarra'i wa darra, na jarraba shi da sauƙi, na jarraba shi da tsanani, fa wajadtuhu haythu ahabba uhibbu, sai na tarar da shi a inda na fi so, itini bihi, ka je ka zo mun da wani din, fala uri hannahu, wallahi zan hutar da shi. A gidan duniya na jarraba shi da akwai da wadata da lafiya, na ga abin da yi. Sannan na jarraba shi da babu, na jarraba shi da rashin lafiya, na jarraba shi da matsalolin rayuwa, shi ma na ga yanda ya yi. To ina so in ba shi hutu da wahalan duniya, ina so in cire shi daga wahalhalin duniya da ɓacin ran duniya, ka je ka zo mun da shi. Kala ya ce fa yantaliqu ilayhi malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya zo masa, wa ma'ahu 500 min al mala'ika, yana tare da rakiyar mala'iku 500,000, ma'ahum akfanun wa khanutun min aljanna, suna da abin nan likkafani, suna da hanut, turaren gawa irin na aljanna, wa ma'ahum daba'irur raihan, asalin raihana, suna da ainihin wato furanni na kamshi, wa fi rasiha 20 launan, likulli launin minha rihun siwarihu sahib. Wai wannan abin nan gidan fure na kamshi din yana da kai 20, kowane yana da launinsa daban-daban, ba irin launin abin nan wani furen ba. Wa ma'ahumul harirul abyad, suna ɗauke da yadin alhariri fari, fihi misk, an sa masa miski. Wa zakara tamamal hadisi bi dulihi, ya ambaci hadisin da tsawonsa kamar yadda ya gabata. Wa qad wurid ahadisu tata'allaqu bi hadhihi al-aya, Ibn Kathir ya ce an rawaito hadisi da ke da alaka da wannan aya. Qala Imamu Ahmad, haddathana Yunus bin Muhammad, haddathana Harun bin Badil bin Musaira, an Abdullah bin Shaqiq, an Aisha annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u farawhu wa raihanu, faruhu wa raihan. Tace ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta faruhu wa raihan da rafa'ar ra, faruhu. Qala Abu Dawud da Tirmidhi suka ce daga hadisin Harun wato Ibn Musa al-A'war da wannan lafazi. Tirmidhi ya ce la na'rifuhu illa min hadisihi, wa hadhihi al-qira'a hiya qira'atu Yaqub, wannan ita ce qira'an Yaqub shi kadai. Wa khalafahu al-baqun, sauran malamai na qira'a sun saba masa, su suna karanta farauhu wa raihanu, shi kuma ya karanta faruhu wa raihan. Ar-ruhu bi ma'ana rayi. Qala Imam Ahmad, haddathana Hasan, haddathana bin Lu'ayha, haddathana bin Luhayha, haddathana Abu al-Aswad Muhammad bin Abdurrahman bin Nawfal annahu sami'a Durrata binti Mu'az tuhaddisu an Ummi Hani'in annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana tazawaru idza mitna wa yara ba'duna ba'dan. Ummu Hani ta tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, tace idan muka mutu akwai ziyara bayan mutuwa, sashe mu zai rinka ganin sashe? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce yakunu nasmu tayran yata'allaqu bi shajari hatta idza kana yawm al-qiyama dakhalat kullu nafsin fi jasadiha. Yace rayuwa takan zamo tsuntsu, rayuwa za ta zama tsuntsu, zai rinka makalkalewa akan bishiyoyi har sai ranar alkiyama kowace ran ta koma cikin gangar jikinta. Wannan hadisi cikinsa akwai albishiri ga kowane mumini. Wa ma'ana ya alliku ya akul, da ya ce yana makalewa ma'ana yana ci. Wa yashhadu lahu bisiha aidan, a hadisin da ke wannan hadisi shaida ga inganci, akwai hadisin da Imam Ahmad ya hakaito daga Muhammad bin Idris Imam Shafi'i, daga Imam Malik dan Anas, daga Zuhairi, daga Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik, daga babansa Ka'ab dan Maliki, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma nasmul mu'min ta'irun yu'allaqu fi shajaril janna hatta yarji'ahu Allah ila jasadihi yawma yab'asuhu. Yace rayuwar mumini takan zama tsuntsu, Tana kiwo a cikin bishiyoyin aljanna har ranar da Allah zai mai da rayuwar zuwa gangan jikinta a ranar alkiyama. Wa haza isnadun azimun wa matanun qawim, sanadin babban sanadi ne matanin hadisin, ko matani ne mai wato mai kakke. Wa fi sahih, ya zo a cikin Buhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, inna arwaha shuhada, haƙiƙa rayukan shahidai, fi hawasil tuyur, suna cikin wato wani baudi za kera musu kama da tsuntsu, khadrun koraye, tasrahu fi riyadil janna, suna kiyo a cikin dausayin aljanna, haisu sha'at, inda suka ga dama. Summa ta'awi ila qanadil mu'allaqa bi shajar san bil arsh, sannan su je su abin nan rinka zagayawa a jikin wa'ansu fitillu da ke makale a jikin al'arshi. Alhadis. Qala Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ce, haddathana Affan, haddathana Hammam, haddathana Ata bin Sa'ib qala kana awwal yawma araftu fihi Abdurrahman bin Abi Layla. Yace farkon ran da na san Abdurrahman bin Abi Layla, ra'aytu shaykhan abyad ar-ra's wal lihya ala himari, na ga wani dattijo kansa da gemun safari fat yana kan jaki, wa huwa yatbu janaza, ya rako wata jana'iza. Fasami'tuhu yaqul, sai ne je yana cewa haddathani fulanu bin fulan, wani dan wani ya ban labari, yana cewa sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa man ahabba Allah, man ahabba liqa Allah, duk wanda yake fata, yake sa rai, yake ƙaunar gamuwa da Allah, ahabba Allah liqa Allahu liqa'ahu, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, wanda ya tsani ya kyamaci haɗuwa da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, Allah ma yana tsanar haɗuwa da shi. Kala ya ce fa akabbal qaum yabkuna, ya ce sai mutane suka rusuna suna kuka. Fa kala sai ya ce ma yubkikum, me yake sa ku kuka? Fa qalu, suka ce inna nakrahul maut, ai mu duka muna kin mutuwa. Kenan yanzu sun fahimci kin mutuwa shine kin haɗuwa da Allah. Kenan yanzu tunda ba sa son mutuwa, Allah bai son haɗuwa da su. Qala sai ya ce laysa zaka, ba haka ake nufi ba, walakinahu, yanda abun yake da aka ce wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ma bai son haɗuwa da shi, ba wai kin mutuwa ake magana ba, ba wanda baya kin mutuwa. Abinda ake nufi iza tadara, idan rayuwar mutum ta kai gargara, fa amma in kana minal muqarrabin, in yana cikin makusanta ga Ubangiji, farauhun wa rihal, to ya samu hutawa, ya samu rabuwa da duniya, ya shiga cikin hutu da kwanciyar hankali, ga ni'ima, ga kamshi, ga aljannan ni'ima za a nuna masa. Fa iza bushira bizalika, da zaran aka nuna masa wannan, ahabba liqa Allah azza wajal, sai ya ji ba abun da yake so illa haɗuwa da Allah, ya matsu ba a zare ran ya je haɗu da Allah ba. Wallahu azza wajal, wallahu azza wajalla liqa'ihi ahab, sai ya ji ƙaunar haɗuwa da Allah, Allah kuma ya je yana son haɗuwa da shi. Wa amma in kana minal mukazzibina dhallin, amma wanda rayuwarsa ta kai gargara, in yana cikin masu ƙaryatawa batattu, abin da za a masa albishir da shi a lokacin cire masa rai, fa nuzulun min hamim, za a yi masa tarbo ne da wata irin liyafa ta tafasasshen ruwa, ruwa mai matsanancin zafi, shi za a tarbe da shi. Fa iza bushira bizalika, da an yi masa albishiri da haka, ya ga wani ruwa yana tafarfasa, shine farkon kurbansa kafin cirewar rai, kari halika Allah, sai ya ji baya son haɗuwa da Allah, ya ji ba abin da ya tsana kamar mutuwa. Wallahu ta'ala li liqa'ihi akrahu, Allah kuma ya fi shi rashin son haɗuwa da shi, domin sun haɗu da Allah ɗin ba za ta yi masa kyau ba. Wannan shi ake nufi. Haka zarawahu Imamu Ahmad, haka Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Aisha radiyallahu anha, wanda yake hadisi mai shaida ga ma'anar wannan. Faɗin Allah da ya ce wa amma in kana min ashabil yamin, amma in wanda ya kawo gargaran nan yana cikin tawaga ta biyu, wato bai kai ga tawaga ta almuqarrabin ba, amma yana cikin tawaga ta me? Ta ashabul yamin. Dama addinin musulunci yana da matakai guda uku: mataki na musulunci, na imani, na ihsani. To mataki na imani shine mataki game gari wanda duk wanda an mumini ana sa masa ran aljanna wato cikin sauƙi. Sannan duk wanda an muhsini ana sa masa ran aljanna ko hisabi babu. Sannan musulmai da yawa daga cikin wasu suna shiga aljanna amma bayan sun sha wahala, wasu ma bayan an kai su wuta, ba su dai tabbata cikin wuta.
To don haka matakin guda uku ne. To matakin farko su ne muqarrabin, mata su ne muhsinin kenan. Mataki na biyu su ne ashabul yamin. Sai Allah ya ce wa amma in kana min ashabil yamin, amma idza kana al-muhtadar min ashabil yamin, in wanda ransa ta kai gargaran nan yana cikin mataki na ashabul yamin, fa salamun laka min ashabil yamin. Mala'iku suna masa albishiri, taqulu bizalika, mala'iku suna faɗa masa haka, taqulu li ahadihim, mala'iku suna ce ma ɗayan ashabul yamin, salamun laka, amince tabbata gare ka, ai la ba'sa alayka, anta ila salama, baka da matsala, zaka kasance cikin aminci, anta min ashabil yamin, saboda kana cikin wa'anda suke ma'abota dama. Katada da Ibn Zaid suka ce salima min azabillah, ya kuɓuta daga azabar Allah. Wa sallamat alaihi mala'ikatullah, kuma mala'ikun Allah suna yi mai sallama, kama qala Ikrama, kama yanda Ikrama ya ce tusallimu alaihi mala'ika, mala'iku za su yi mai sallama, wa tukhbiruhu, su bashi labari, annahu min ashabil yamin, shi yana cikin ma'abuta dama. Wa hadha ma'ana hasan, wannan kyakkyawan ma'ana ce, sai ya zamo kaman faɗin Allah kenan, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, suka yi istiqama akan haka, ba su raurawa ba, ba su jijjiga ba, ba su bar wannan tafarki ba, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku kan sassauko musu a yayin mutuwa, suna ce da su Allah ta khafu, kar ku tsorata da inda za ku je, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki da abin da za ku bari a gidan duniya, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana muku albishiri da aljannar da kuka zamo ana yi muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne majibantanku, mu ne masoyanku, mu ne mataimakanku cikin mala'iku a gidan duniya, wa fil akhirah, kuma muna tare da ku a lahira ma ba za mu bar ku ba. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a aljanna kuna da duk abin da rayukanku take marmari, walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuka nema za ku samu a ciki. Nuzulan, wata irin liyafa ce, min gafurir rahim, daga Ubangiji mai yawan gafara mai yawan jin. Qala al-Buhari, Imam al-Buhari ya ce salamun laka ay musallamun laka, ma'ana an miƙa maka wuya, an yarda, annaka min ashabil yamin, kai kana cikin ma'abuta dama. Wa alghaita an wa baqiya ma'anaha, ya ce sai ya jefar da an, aka bar ma'ananta, kama taqulu anta musaddiqun musafirun an qalil, kaman kace anta musaddiqun musafirun an qalil, kana da gaskiya zaka yi balaguro nan gaba, idza kana qad qala inni musafirun an qalil. Wa qad yakunu kaddu'a ilahu, sai zama kuma kamar addu'a ne aka yi masa, ka qaulika suqiyal laka, kaman ka ce mutum suqiyal laka minar rijal in rafa'ata salam, suqiyal laka, in ka ce fa salamun fa salaman laka, wa huwa min addu'a, wannan yana daga cikin addu'a, haka wa'ansu daga cikin masana larabci suka hakaito, wa mala ilaihi, kuma suka karkata ga wannan ma'ana, kaman addu'a ne aka ce fa salamun laka, to amince ya tabbata gare ka, wallahu a'lam. Fadin Allah da ya ce wa amma in kana minal mukazzibina dhallin, amma wanda rayuwarsa ta kai gargaran nan, in har yayi rashin sa'a, Allah ya kiyaye, ya kasance cikin masu ƙaryatawa waɗanda suke batattu, to yau dubunsa ta cika, ransa ya zo gargara, ya kawo mutuwa. Allah ya ce fa nuzulun min hamim, abin da za a tarbe shi da shi wata irin liyafa ce tafasasshen ruwa, wa tasliyatu jahim, da kuna a wuta. Ai wa amma in kana al-mutadar min al-mukazzibina bil haqqi, in yana cikin wanda suka ƙaryatar da gaskiya, ad-dallina anil huda, wanda suka bace gabarin shari'a, fa nuzulun ay ziyafatun min hamim, liyafa ce tafasasshen ruwa, wa huwa al-muzabul ladhi yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, shine narkakken ruwa wanda yake kwaranya kayan cikin su, yake zirare fatun jiki, wa tasliyatu jahim, da kuma kuna a wuta, ai wa taqrirul lahu fin nari, da zaunar da shi a wuta, allati tugammiruhu min jami'i jihatihi, wace wutan za ta nitse shi ta kowane ɓangaren sa. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah maɗaukake ce inna haza lahuwa haqqul yaqin, ai inna hazal khabari, kun ga wannan labari da muka faɗa, lahuwa haqqul yaqini, shine tantagiryan gaskiya, allazi la miryata fihi, wanda ba shakku a ciki, wala muhida li ahadin anhu, wanda ba wani mutum da zai kauce wannan hali cikin halolin da muka faɗan nan. Fasabbihi bismi rabbikal azim, itasbihi kana mai tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Imam Ahmad ya ce haddasana Abdurrahman haddasana Musa ibn Ayuba al-Gafiqi haddasani Ammi Iyas bin Amir an Uqba bin Amir al-Juhani qala lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya, fasabbihi bismi rabbikal azim, itasbihi tare da tsarkake sunan Ubangijinka mai girma. Qala sai ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Wannan tasbihi da Allah ya ce ayi, fasabbi bismi rabbikal azim, ya ce ku yi shi a cikin ruku'u. Shi yasa a cikin ruku'u ake cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Lokacin da aka saukar da wannan kuma sabbih isma rabbikal a'la, tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta a cikin sujudan ku. Shine a cikin sujuda ake cewa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wa kaza rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah min hadisi Abdullah bin Mubarak an Musa bin Ayyub bihi. Wa qala Ruhu bin Ubada hadathana al-Hajjaj as-Sawaf an Abi Jubair an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala subhanallahi al-azim wa bihamdihi, duk wanda ya faɗi wannan kalma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma tare da gode masa, gurisat lahu nakhlatun fil janna, an dasa masa wata dabinuwa a cikin aljanna. Haka zarawahu Tirmizi, haka Tirmizi ya rawaito daga hadisin Ruh wa huwa wa Nisa'i aidan min hadisi Hammad bin Salama min hadisi Abi Zubair an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam bihi da wannan lafazin. Tirmizi ya ce hasanun garib la na'rifuhu illa min hadisi Abi Jubair. Imam Bukhari a ƙarshen littafin sa yake cewa haddasana Ahmad bin Ishkab haddasana Muhammad bin Fudail haddasana Imarata bin Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce kalimatani khafifatani ala lisani, kalmomi biyun nan suna da sauƙin faɗi akan harshe, ba wahala ba nauyi, saqilatani fil mizani, amma suna da nauyin lada a cikin mizani, habibatani ila rahmani, Allah mai rahama yana matuƙar ƙaunar a faɗi waɗannan kalmomi, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode masa, tsarki ya tabbata ga Allah mafi girma. Rawahu baqiyatul jama'a, sauran malaman hadisi sun ruwaito wannan illa Aba Dawud, banda Abu Dawud, kuma sun ruwaito shi ne daga hadisin Muhammad bin Fudail da sanadin hadisin ya ambaci kwatankwacin wato wannan matani. Akhiru tafsiru suratul waqi'a, wannan dai shine ƙarshen tafsirin suratul waqi'a, walillahi alhamdu wal minna, kuma shine ƙarshen zaman tafsirin mu na wannan Ramadana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukaki duk abin da muka gabatar wanda muka yi shi daidai a cikin wannan wata a wannan guri, Allah Maɗaukaki ya karɓa mana, ya ba mu ladan shi, ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Wanda muka faɗe shi da kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Duk abin da muke da ƙaramcin fahimta cikin karance-karancen da muka yi, to muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ganar da mu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Duk waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu kafin wannan wata ko a cikin wannan wata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka gafarta masu, Allah ka ji kansu da rahama. Waɗanda ba su da lafiya, Allah Maɗaukaki ya ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah Maɗaukaki ƙara musu lafiya, Allah ka wadata su. Bala'o'i da muke fama da su a cikin wannan duniya, ya Ubangiji ta'ala ka yaye mana, ka yaye wa dukkanin musulmai da garuruwan musulmai. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka sauko mana da alkhairinka, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muka roƙe ka da wanda ba mu roƙe ka ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah kuma ka sake nuna mana wani lokaci makamancin wannan. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
A mun saurari tafsir na Alƙur'ani daga bakin Malam Sani Ibrahim Isa da kuma mai jan bakin shi Malam Musa na Malam Ma'az, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kai da malam ya faɗa, an zo ƙarshen irin wannan zama da muke yi a kullum bi iznillahi domin karatun tafsirin Alƙur'ani, domin mu saurari abin da amfane mu, mu san abin da za mu yi, mu san abin da za mu guje shi. An zo ƙarshen wannan kuma Ubangijin Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa, don an ce baɗin kenan ya karanta abin mun iyaka. A zo a ce mun alƙawari ya cika. Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa ta bakin mutane, kuma Allah ya sa abin ya zama kafara gare mu. Allah ya sa a zaman da muke yi da waɗanda suke zuwa cikin masallaci da masu saurari abu ya kasance mun zama a tamfarari tamkar a saudu min da darasi.
Ake ma matacce addu'a cewa Allah zai fi shi kamar irin sutura da take a cikin shi faratal, shi ma ya kasance haka, kuma Allah ya sa mu kasance haka. Malamai masu fama kuma suna karantarwa, masu jan baki kuma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu fahimtar karatu. Ayi wa annabi salati. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي الدنيا التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي من كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اجعل خير أموري آخره، وخير أمري خواتمه، وخير أيامي يوم لقاك فيه. اللهم إني أسألك عيشة هنيئة ورزقا غير مضر ولا فاجر. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي. وأسألك العلى من الجنة. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين.
Assalamu alaikum jama'a, da ikon Allah yau muna ranar Juma'a 29 ga watan Ramadan. Da ikon Allah kuma yau ne Allah ya kawo mu ƙarshen tafsir na Ramadan wanda Malam Salisu Bulama Isa yake gabatar mana da shi a nan babban masallaci na garin Darak a Kamaru. Da mai jan baƙin shi Malam Musa na Malam Mu'azu. Da ikon Allah yau ne suka kawo mana ƙarshen wannan tafsiri, sai kuma Allah ya kai mu wata shekara ɗin. Ya yi kyau, ni ne naku Muhammad Hussaini. Ya yi kyau, wanda yake ɗaukar muku bidiyo. Ya yi kyau.
من كمثلي وذا الشراب